Ta biyu da rayuwa ta biyu ita ce ma'ana tashin alkiyama, kamar da Allah ya ce walal akhiratu khairul laka min al-ula. Ta ƙarshe, ma'ana rayuwar lahira, ita yi alkhairi akan mi? Akan al'ula, rayuwa ta farko. Ana ce mata al'ula ce domin ita ce rayuwar da mutum yake farawa kamin ya shiga rayuwa ta biyu, ita ce ta lahira. Na biyu kenan, wannan yana nunawa kenan rahamar Allah da kuma kasancewarsa Ubangiji. Wannan kawai ya isa ya hukunta Allah ya turo da wasu daga cikin halittunsa wanda za su nuna ma sauran al'umma shi Allah, su sanar da shi, su sanar da su Allah madaukakin sarki. Na biyu, kaunuhu ta'ala khalaqal khalqa li ibadatihi, kasancewar Allah madaukakin sarki ya halicci halittu dan bautarsa. If qala azza wa jalla, domin Allah mabuwayi madaukake yana cewa:
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
Kuma ban halicci aljani da ɗan adam ba illa liya'budun, sai dai liya'budun, dan su bauta mini. Allamu huna litta'lil, ay illa li ajli an ya'buduni, sai dan saboda su bauta mini. Da wannan shine maksudin halitta. To kasancewar Allah madaukakin sarki ya halicci halittu dan bautarsa, fa hada, wannan yaqtadi istifa'ar rusuli, wannan yana hukunta zaɓen manzanni, wa irsalihim, da turo su, li yu'allimul ibada, dan su koyar da bayu, kaifa ya'budunahu ta'ala, ya za su bauta ma Allah maɗaukaki, wa yuti'unahu, kuma su yi masa biyayya. Idh tilka hiyal muhimmatu, domin wannan ko waccan ita ce muhimma, ma'ana aikin da allati khalaqahum min ajliha, Allah ya halice su dan shi. Ma'ana kasancewar Allah ya halicci bayu dan bauta, wannan yana hukunta kenan Allah ya turo da wasu wanda za su koya ma bayun nan ya kamata su bauta ma Allah, ya kamata su yi masa biyayya. Kenan a hankalce ma haka ne al'amarin zai tafiya. Malici na uku, inna ƙauna thawabi wal iqabi, lallai kasantuwar sakamako na aljanna da ukuba ta wuta, murattabaini ala athari ta'ati wal ma'siya, sun ta'allaka ne da tasiri na biyayya da kuma sabo, fi nafsi, a cikin rayuwa, bit tathhiri, na tsarkakewa, domin biyayya ibada tana tsarkake rayuwa, wa tadsiya, at-tadsiya shine ma'anan lalatarwa da kuma lalacewar rayuwa ko zuciya, shi kuma wannan me yake lalatar da ita shine sabo. Amrun, wannan al'amari ne, yaqtadi irsalar rusuli, da yake hukunta turo da manzanni, wa bi'thatal anbiya, da kuma turo da annabawa, li alla yaqula an-nasu yawmal qiyama, dan kada mutane su ce a ranar tashi alqiyama, innana ya rabbana, lalle mu ya Ubangijinmu, lam na'rif wajha ta'atika, ba mu sanya ya kamata mu yi maka biyayya ba, hatta nuti aka balanta na mu yi maka biyayya, wa lam na'rif wajha ma'asiyataka, ba mu sanya ne sabonka yake ba, hatta na tajannaba, har mu nisance ta, wala zulmal yawma indak, kuma alhali a yau babu zalunci a wajenka, wala tu'adhibna, dan haka ya Allah kada ka azabtar da mu tunda baka turo mana wanda zai nuna mana ba. Fatakuna lahumul hujjatu ala Allah ta'ala, sai ya kasance suna da hujja akan Allah maɗaukaki. Yace fa kanat hadhihi, wannan sai ya kasance halan, wani hali ne, iqtadat bi'thatar rusuli, da yake hukunta turo da manzanni, liqat'il hujjati ala al-khalqi, dan katse hujja akan halittu. Qala ta'ala, Allah maɗaukaki ke cewa:
رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل وكان الله عزيزا حكيما.
Allah ya ce wasu manzanni ne da muka turo masu bushara da gargaɗi, dan kada ya kasance ga mutane akan Allah wata hujja bayan ya turo da manzanni, kuma Allah ya kasance mabuwayi mai hikima. Wanda wannan ayar mun yi bayanin ta a muke da suna a can baya. A taƙaice abin da malai yake nihi a nan, kasantuwar sakamako na aljanna da ukuba ta wuta ya ta'allaka ne da biyayya da kuma sabo. To wannan yana hukunta Allah ya turo da wasu wanda za su nuna ma al'umma, in kuka yi wannan shine kun yi ma Allah biyayya, in kuka yi wannan shine kun yi ma Allah sabo. Don idan ba a samu wannan ba, halittu al'umma za su iya samun dalili da za su ba da a gaban Allah su ce Allah ai baka turo muna da manzo wanda za su nuna mana ya ne sabon ka ba dan mu nisance sa, ya ne bautar ka ba dan mu yi ta. Kenan shi yasa sai Allah yanke hujja ya turo da wannan. Kenan wannan yana hukunta me yake da suna turo da manzanni wanda za su nuna wannan. Yan wa a taƙaice wannan kenan shine me yake da suna bayani imani da manzanni. To da yake mu musulmai ne, a cikin manzannin ma akwai wanda yake shine manzonmu wanda za mu bi, mu yi koyi da shi, mu bi shari'arsa. Ko da yake annabawa gaba ɗayansu abun koyi ne, to amma kowace al'umma tana da annabin da shine abun koyi gare ta na gaba ɗai. To mu wannan al'ummar masu shari'a ta Alkur'ani mai girma, Annabin da Allah ya turo mana shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akwai ka'ida a wajen malaman aqida suke cewa, ko malaman fiqh ko malaman usul, dukkanin ta wannan ka'ida tana shiga a kowane ɓangare. Shar'u man qablana shar'un lana ma lam yarid shari'atuna bi naskhiha. Shari'ar addinin wanda suka gabata na annabawa addinin mu ne, shari'ar mu ce, matuƙar shari'ar mu bata goge wannan hukuncin ba. Sannan akwai bambanci tsakanin shari'a da addini. Addin inda Allah al-Islam. Dukkanin manzanni da annabawa da suka zo suna zakuwa ne akan addinin musulunci, babu wani annabi face akan musulunci ya zo. To sai dai musuluncin a ƙarƙashinsa akwai tashri'at, akwai shari'o'i, akwai shari'atu Musa, akwai shari'atu Isa, akwai shari'atu Ibrahim, akwai shari'atu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Idan kowanne manzo yana da shari'arsa, to mu al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shari'ar mu ita ta zo da suna na asalin addinin gaba ɗaya, shine shari'atul Islam ko shari'atu Muhammadin sallallahu alaihi.